Faruwa saboda lokaci na tahiya. Abin da ya kamata ku sani cewa ita wannan ƙasa ta fara kawo wa bango. In ka ji Bahaushe ya ce an kai mu ga bango, to bala'i ya kai inda ya kai. Saboda tsakani da Allah, shugabannin ƙasar Najeriya, musamman gwamnoni da shi mai girma shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya, ba mu san abin da suka nufi ba. Saboda yanzu in dai ana haka, ina yi muku rantsuwa da Allah, ba wani dalili da zai sa ba za a kare mutanen arewa ba, saboda duk abin da aka ɗiba yau da gobe ana kare shi. Yau tsakanin Sakkwato, Zamfara, Kebbi, Katsina, Neja, ƙauyen Sabon Birni nan kusa ga Bargaja, sun ka zo sun haka shi wani bawan Allah. Kai, abin da nake muku ishara, ku diba ta'addancin da sun kai muna Bodinga. Nan fa Bodin, tsakanin ku da Allah, in an ka ce Bodinga, kilomita nawa a tsakanin ta da cikin birnin Sakkwato? Haka sun ka zo cikin ƙauyen Bodinga sun ka kashe wani hakimi, sun ka kashe ɗanai, sun ka kashe wasu bayan Allah, sun ka gama da wasu, sun ka kwashe sun ka tayi. Nan Kaduna, Birnin Gwari, manoma suna wurin noman su kusan su 10, haka sun ka game su gaba ɗaya sun kai musu kashi na da gangan. Nan Raba haka 'yan ta'adda ka bi jihohi jihohi. Ita Zamfara ka bar ko magana, ba ta da bambanci da makabarta. Amma abin da zai baka mamaki, wai arewacin Najeriya annan wai ana ta wai magana siyasa ta dame mu. Tsakaninku da Allah, ya kamata awa dan arewa magana wata jam'iyya ta siyasa? Mu wallahi ba abin da gwamnati ta yi muna in ba zalunci ba. Kuma gwamnati ba wai ta tarayya ɗaya ba, da ta jihohi da ta tarayya, duk uwa ɗaya uba ɗaya, ba su damu da rayukan mu ba. Kuma wanda duk ya ce an samu zaman lahiya, don Allah ya ɗauko uwa ce mu shiga wani ƙauyen Zamfara, ya ɗauko mu shiga ƙauyen Sabon Birni. To abin da ya kamata ku sani, wallahi dole mu tashi mu wanke kwakwalwar mu, domin wallahi duk wanda ya zo ma da maganar fatin siyasa yanzu ran ma yayi. Yanzu ana magana ana kashe mutane Sokoto, ana kashewa Zamfara, ana kashewa Katsina, ana kashewa Neja, ba kai sai da an haka hatta Borno, ba a wuce 'yan kwanaki nawa ba, wai rundunar sojan Najeriya wai ka ba da sanarwa wai sojoji sama da guda 100 sun tsere. Tsakaninku da Allah, abin da ya sa soja gudu kawo, saboda manyan da aka ba kuɗi a sai makamai rabe kuɗin su suka. Abin da ya kamata a sai, abin da zai baku misali, in dai baka san ko ina baka bincika Sakkwato. Matasa da an ka ɗauka don su kare bayan Allah, Kwara da Isa, Kwara da Sabon Birni, ga su an ɗauke su an ba su training. Kun san abin da an kai musu? Bindigogin da an ka ba su ba a miƙa musu sai in za ana operation. In an dawo gaba ɗaya an she don Allah ba ta haka mutu an kai musu ba. Yanzu ƴan ta'adda da radda an ka ba yaro training da ran nan bai zama ɗan rai banza ba, tun da bai da makami riƙe da hannu ne. Saboda haka ya kamata wallahi shugabanni ku ji tsoron Allah. Mulki dai in dai baka ga in ka hi kowa rashin basira, in ka shiga ofis ka ita da kanka sama za ka ga hoton wani tsohon gwamna na, in shugaban kasa hake wani tsohon shugaban kasa na. Amma ya za a yi mu yi maganin waɗannan mutane? Shi na wallahi baka da maganin ɗan siyasa in ba ƙuri'a. Yanzu magana ka ce mai ya ji tsoron Allah, Allah ma ya sani. Duk wanda ka iya yin tsahi don ya ci zaɓe, tsakaninku da Allah ya damu ma da ka ce mai ya ji tsoron Allah? Allah sun ka sani. Abin da ya ji magana faɗuwa zaɓe, ka kalle shi garin da garin, ka faɗa mai ranka daɗe ranar da ta faɗi da zuwa da riga ka faɗuwa. Sai ya ji an tace ka kaɗa, ya ce a kara maka Allahu ga kujerar umra, ka ce ba magana umra ta ba, magana muka yi ta yaya za a yi jinin mutane. Ga ɗan wani abu ka ce a, amma tsakani da Allah kullun ana kashe mutane, su kuma 'yan siyasa suna bin ku suna raba muku 'yan kuɗi. Ba haka suka yi muku ba? Haka suka yi. Duk wanda ya tahayyo zalunci sai ya zo ya samu ya ɗan raba mutane 'yan kuɗi, ya samu mallamai 'yan naira tahi Allah. A zo ana ta kukkunniya cewa ai wane ba mu da sauran wani in ba shi, wai ba wani hukatun azzalumi na za a dibi a ce babu sauran wani in ba shi ba. Allah shi kare shi. Mu abin da muka roƙo, ya Allah muna roƙon ka, duk mai son ya kawo mu arewa zaman lahiya, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda ka son wannan al'umma ta hita cikin matsala, ya Allah ko ina yake Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda ka wa wannan al'umma zagon ƙasa, Allah ka kare shi. Ya Allah, kowane na in siyasa yake, Allah ka kare siyasa ki. Allah, in kasuwanci yake, ka kare kasuwanci ne. Ya Allah, duk wanda aka haɗa baki da shi don awa wannan al'umma zagon ƙasa, Allah ka san shi, Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Sannan wallahi kuma ku tashi tsaye, kowa ya sai da rabin gida ne ya sai bindiga. Yanzu dai ko ba a faɗa ma ba ka san wallahi waɗanda 'yan siyasa ƙarya suka yi. Inda ɗan ta'adda kawa gwamnati barazana, yana ji yana gani yana maganganu na izza na ganin dama. Don Allah wannan wai kuma wai yanzu cikin wannan hali wai kake jin gwamnati wai ta kwashi sojoji ta kai su Gambia wai su kawo zaman lafiya. Tsakaninku da Allah, wannan gwamnati akwai hankali cikin ta? Akwai hankali? Shi yasa na ce muku da sanata da ɗan majalisar tarayya da gwamna da shugaban ƙasa, kamata duk wanda za a tsaisuwa takara a auna hankali ne. Dan wallahi babu mai ganin abin da ka faruwa Sakkwato, Zamfara, Katsina, Kaduna, ya kwashi sojoji ya kai su Gambia wai su kawo zaman lafiya. Don Allah a rena mu ko ba a rena mu ba? Sannan duk sadda an ka tashi magana sai a ce muna jami'an tsaro sun yi To sun yi kaɗan a jaye na shugaban ƙasa, a jaye na gwamnoni. Shi yasa ni faɗa muku, duk waɗanda an ka tadda ƙauyukan su, wallahi su yi government house. In kuna Sokoto an ka tadda ƙauyukan ku, wallahi ku tashi ku yi government house ku isko Amadu. In kuna Zamfara, wallahi ku yi government house ku isko Dauda, ku ce nan a gidanku. In kuna Kebbi, wallahi ku yi isko ƙaura, Ƙauran Gwandu, ku ce nan a gidanku. Ba su ganewa saboda ana yi musu jiniya, suna cikin sulke, sojoji sun rahe su, suka rake su, ba su gane halin da kuke. Amma durar da kun ka kwaso kayayyaki kun ka kai government house, dole gwamna ya tambaya wani bala'i ake ciki, tunda halin da ake ciki akwai maƙiyan Allah, maciya amana, masu zuwa su ce ma gwamna, wallahi ranka ya daɗe, ko ina yabon ka ake. Shi yasa ni ce duk gwamnan da an ka ce mai yabo ne aka ya jaye security, don Allah ya ya zagaya, wallahi suna bashi kashi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.